Duk wani wanda zai zo ya haushi ya zage mu, yau gashi Allah ya matsa kama da Idris, da kanka kake ba wa kanka amsa. Ta makocinka gashi nan ɗan biɗa ne, ɗan Tijjaniya ne, yana waƙoƙinsa na maulidi, kuma kuna gaisawa da shi har ka zauna ku yi hira da shi. Ina magana da ka faɗa, ka ce maja ce ta sa ake hira, ake cin abinci, ake haɗa hanya da 'yan biɗa. Kai ma kenan yau ka zama ɗan maja, kai ma kenan maja ta lalata ka, inda haka ne, Malam Idris. Domin ko gashi da kanka kana faɗa cewa har zama kake ku da shi, ka kaddara ma kai masa sallama, to me kai ka zama da ɗan biɗa? Shin wannan ita ma maja ce? Ashe maja har a Dutsen Tanshi ma ta samu karɓuwa haka, ya zamto ana yin ta haka, an riƙe ta hannu bibbiyu, har hira ake da 'yan biɗa. Sai mu ce madalla da wannan maja ta Dutsen Tanshi. Amma dai kada ka manta, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, afala ta'qilun." Na uku, dangane da abubuwan da ka faɗa tsakanin huɗubarka wanda kwamandodinka suka ce ba ta hana ciniki da siye da siyarwa, ka yi magana akan ɗan bida'a da yadda magabata suka ɗauki ɗan bida'a da cewa ba a yi masa sallama, wani ba suna ganin ba a haɗa hanya da shi, ba a kaza, ba a kaza. Tsaya mu ji me kace dangane da ɗan bida'a. Idan ya so kuma daga baya sai mu ji shin abin da ka faɗa ɗin kai kana ɗabbaka shi ko baka ɗabbakawa.
Wannan maja takan sanya soyayya tsakanin ɗan bidi'a da ahlus sunna. Wanda kuma ka dubi littafin magabatanmu, ɗauki wannan Albarbahari wanda ya mutu shekara ta 309, Imamu Albarbahari, ka duba littafinsa da ya koro bayanin ma'amala da alaƙa da 'yan bidi'a. A wurinsu ɗan bidi'a ma ba a cin abinci tare da shi, ba a zama tare da shi, kai ba a haɗa hanya da shi ma sai in bisa darura. Wannan ita ce aƙidar magabatan mu kan 'yan bidi'a, ita ce ba ɓoye ɓoye, haka take. To amma maja ta sa yanzu zaka ci abinci da ɗan bidi'a, zaka haɗa hanya da shi, kai za ku zo masallacin ma'alin sunna ma su karanta Salatul Fati ka ja baki kan shiru. Wannan maja takan sanya soyayya tsakanin ɗan bidi'a da ahlus sunna. Wanda kuma ka dubi littafin magabatanmu, ɗauki wannan Albarbahari wanda ya mutu shekara ta 309, Imamu Albarbahari, ka duba littafinsa da ya koro bayanin ma'amala da alaƙa da 'yan bidi'a. A wurinsu ɗan bidi'a ma ba a cin abinci tare da shi, ba a zama tare da shi, kai ba a haɗa hanya da shi ma sai in bisa darura. Wannan ita ce aƙidar magabatan mu kan 'yan bidi'a, ita ce ba ɓoye ɓoye, haka take. To amma maja ta sa yanzu zaka ci abinci da ɗan bidi'a, zaka haɗa hanya da shi, kai za ku zo masallaci.
To, wannan jawaban Dr. Idris ne da ya yi dangane da yadda magabata suke sa al'imam Barbahari cewa ɗan bida'a ba a zama da shi, ba a haɗa hanya da shi, ba a cin abinci da shi, ba a zama tare da shi. Wannan su ne abin da ya faɗa. Amma wai maja ce yanzu kuma ta sa ake zama da ɗan biɗa, ake haɗa hanya da shi, ake cin abinci tare da shi, ake zama tare da shi. Wal yazu billah. Ka duba rashin adalci irin naka, Malam Idris. Amma da yake Allah ba a zalimin sarki ba ne ba, sai ya zamto da kanka yake matsar bakinka kake ba wa kanka amsa. Da kanka Allah subhanahu wa ta'ala yake shaƙe ka ya makure ka, ka zo kai wa kanka raddi, saboda dukkanin wanda yake sauraron ka ya guje ka, saboda dukkanin wanda kake tusa musu miyagun aƙidu ya zamto sun auna, ya zamto suna da rariya ta tacewa. Kai kake faɗan wannan, wanda a nan gaba ma akwai inda za mu zo mu danna ka sake maimaita batu akan ɗan biɗa ba a masa sallama, ba a kaza, ba a kaza. Amma dan Allah mu danna murya da kanka za ka faɗi cewa kana zuwa ku zauna tare da ɗan biɗa ɗin. Kaga ka faɗa kuma ka saba. Tsaya mu ji me kake cewa da kanka.
Amma abin tambaya, in na yawo da makamin, wa na taba harba, wa na taba kashewa? Kun ga dai na ɗan dariƙa ne, ga gidansa yana kallon jikin masallacin nan, ga gidan nan ɗan dariƙa ne na Tijjaniya. Ku tambaye shi, na taɓa kai masa hari? Ga dai gidansa yana kallon masallacin nan, ga gidan ɗan dariƙa ne, bai kuma taɓa saka masa a masallacin nan ba. Na taɓa masa sharri ko matansa ko iyalansa? Inda ni ɗan ta'adda ne, ai ga inda ai ya kamata ga ɗan dariƙa shi kamata fara da shi in kawar da shi, amma na taɓa masa? Ga dai shi gashi nan dai zo da waƙe-waƙensa na maulidi, kuma ya fito mu gaisa, haƙƙin maƙwabtaka, mu hira da shi. To in ma ɗan ta'adda ne, kuma kuna yan dariƙa kuna ce mun ni ɗan ta'adda ne, to ai ga ɗan uwanku, sai in fara da shi.
Alhamdulillah, wannan sai mu ce kafa jahizatu qawla kulli khatibin. Duk wani wanda zai zo ya haushi ya zage mu, yau gashi Allah ya matsa kama da gaske kanka kake bawa kanka amsa. Ta makocinka gashi nan dan bid'a ne, dan Tijjaniya ne, yana waƙoƙinsa na maulidi, kuma kuna gaisawa da shi har ka zauna ku yi hira da shi. Ina magana da ka faɗa ka ce maja ce ta sa ake hira, ake cin abinci, ake haɗa hanya da 'yan bid'a. Kai ma kenan yau ka zama ɗan maja, kai ma kenan maja ta lalata ka, inda haka ne Malam Idris. Domin ko gashi da kanka kana faɗa cewa har zama kake ku da shi, ka kaddara ma kai masa sallama, to me kai ka zama da ɗan bid'a? Shin wannan ita ma maja ce? Ashe maja har a Dutsen Tanshi ma ta samu karɓuwa haka, ya zamto ana yin ta haka, an riƙe ta hannu bibbiyu, har hira ake da 'yan biɗa. Sai mu ce madalla da wannan maja ta Dutsen Tanshi. Amma dai kada ka manta, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, afala ta'qilun?" Haka nan mawaƙi yana cewa: "La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, 'arun 'alayka idha fa'alta azimu." Idan har wannan ita ce aqidar, kana so ka zage mu, ka ce wai saboda mu ne da ake gaisa da yan bid'a, ake zama da su, ake cin abinci da su, to kai ma dan majan ne, kai ma Malam Idris. Amsa shi ne san rai ka faɗa, Malam Idris, san zuciya ka faɗa. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake ɗaukan mataki a kanka cikin gaggawa, saboda al'umma su san irin abin da kake yi ba daidai bane ba. Wannan a matsayin shimfiɗa ne. Mu shiga batun karatu.